Kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra, ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane.
To alhamdulillah, muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon dawowa, kuma muna fatan ana bibiye shi wannan bayanai da malam yake yi mana akan kumasi. Saboda haka za mu koma wajen akar makalla don ci gaba da shi wannan bayani da malam. Bismillah, kamar yadda kuke ishara dangane da haɗari ko kuma musiba da take fuskanta cewa wanda bai fitar da kumusi.
Na'am.
Yawwa.
To kaga abin da ake magana shine cewa dukiyar da khumusi ya hau kanta, shine cewa matuƙar ba a fitar da khumusin nan ba, to fa ita dukiyar nan ta zama ta cakuɗa da haƙƙin da ba nasa ba. Saboda haka idan an yi tufafi da ita, sallah ba ta, aka yi sallah, sallah ba ta yi ba.
Ya.
Saboda ka sani a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait mun sha maimaitawa cewa al-ghasbu, shi ƙwace, abu ne wanda ba a yi masa sassauci, mutum ya ci haƙƙin wasu.
No.
Wato mutum in yana son ya samu sassauci, kada ya ci haƙƙin wani. Cin haƙƙin wani yana hana karɓar addu'an mutum.
Na ɗaya kenan.
Cin haƙƙin wani yana hana mutum dacewa duniya da lahira.
Inna lillahi. La hawla.
Saboda haka cin haƙƙi mutum, cin abin da ba nasa ba, shi ke janyo wa mutum asara a duniya. Zuciyarsa ta doɗe gaba ɗaya, ba zai taɓa fuskantar gaskiya ba.
Ta bushe.
In za ka kwana kana karanta masa Alkur'ani, ka kwana kana fassara masa Alkur'ani, ka kwana kana gaya masa hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ka ne masa wa'azi kisan kai bai halatta ba, ka ne masa wa'azi kaza bai halatta ba, ba zai taɓa ji ba.
Ya alaihi wasallam. No. Zubar da jini.
Zubar da jini haram ne.
Inna lillahi.
Saboda me?
Ya Allah.
Mala'a batnahu haraman, ya cika cikinsa da haram.
Inna lillahi. Haram. Ya Allah.
Idan aka ci haram sai zuciyar ta yi baƙi, duhu ya lulluɓe ta, ba za a taɓa ganin gaskiya ba.
Ta bushe. Inna lillahi. La hawla wala
Wannan ɗaya daga cikin muni na cin haram. Wannan ɗaya daga cikin wato mummunan sakamako na cin haƙƙin wasu.
La hawla wala.
Shi yasa za ka ga mutumin da yake yana cin haƙƙin mutane zai iya zub da jininsu, zai iya komai, zai iya musu sharri, zai iya ƙage, saboda me?
Inna lillahi.
Ya ci haramun.
Inna lillahi. La hawla. Ah, ba banza ba ne.
Cin haramun ne, cin haramun.
Ta'asirinta ne. Inna lillahi.
To saboda haka dukiyar da take a cikinta akwai khumusi, wajibi ne a fitar da khumusi ɗin nan. Idan ba a fitar da khumusi ɗin nan ba, to mutum yana cikin matsala. Amma dangane da abubuwan da muka faɗa, shi ma akwai tambaya, ana ta yin tambaya cewa wai gwargwadon nawa ne mutum jari in yana da shi zai fitar masa da khumusi?
Akramakallah. An zo daidai wurin kenan.
Yauwa, abin ya zo ko in ji mai kukan wanka.
To akram to to akramakallah.
Yauwa, to yauwa, na'am, to haka ne, shikenan.
Masu tambaya kenan su kasa kunne yau su ji insha Allah. To
To kaga abin da ya zamanto cewa wannan al'amari na ba wai ana maganar riba ta kasuwan, ta abin da mutum ya yi kasuwanci, ko riba ta tsururuci da ake cewa al-kasib ko al-makasib, ko wannan riba ta abin da mutum ya tsururuta, sawa'un juya kuɗi ya yi ko wani aiki ya yi da jikinsa, sawa'un aikin albashi ne ko aiki ne na ƙwadago, to akwai ɓangarorin abubuwan da ake fitan musu da khumusi ɗin.
to to. Akramakallah. Wani noma ne. Akramakallah.
Misali idan za mu faɗa, misali idan akwai abubuwan da muka faɗa cewa ba a fitan musu da zakka, abin da ya shafi shuka, mun faɗi alghallatul arba'a su ake fitarwa da zakka.
To to. Ƙwarai.
Abin da ya shafi alƙamhu ko kuma wato da alkama da kuma ash-sha'ir ko alhinta wa sha'ir aka fi faɗa, shine alkama da sha'ir.
Alƙam. والشعير. نعم.
Alhinta ita ce alƙamh ɗin.
نعم.
Sannan kuma akwai dabino, akwai azzabib, wato zabib shine inabi busasshe.
والزبيب. نعم.
Waɗannan su ne abin da nassi sunna da shi'a suka yi ijma'i a kai cewa ana fisan musu da zakka.
Akramakallah. To.
Amma wani waɗannan Akwai wanda ya tambaya idan ya noma kaji misali ya zai, to ga bayani.
Ƙwarai.
Idan mutum ya noma wani abu wanda ba waɗancan abubuwan da ba waɗanda ba waɗancan abubuwan ba, sai ya noma waɗannan abubuwa ɗin, da ya noma sai ya samu fa'ida.
To. Wasu gero su abun nan da sauransu. Su masara. To.
Misali ga abin da ya kashe wa wannan noma ɗin, da aka gama uwar kuɗi ta fito, sai kuma sai aka samu riba a kai.
To.
To wannan ribar za a fitar mata da khumusi.
To. Kenan misali ya kashe 100,000.
Ya kashe 100,000, bayan ya gama fitar da komai, misali aka lissafa da kuɗin 'yan kwadagon da aka yi, da kuɗin irin, da komai, da abin da duk wahalhalu da aka yi, da duk abin da aka yi a wannan lokaci din, amma da aka gama sai aka ga cewa an samu riba.
Da abincin da aka ci, da ruwan da aka sha. To.
To ita wannan riba sai a fitar mata da khumusi.
To. To cikin riba kawai wancan uwar kuɗi a ƙyale ta.
Cikin riba za a yawwa, ai su ne arbah, aka ce arbah, abubuwan da ake fitarwa da ribar su wannan khumusi.
Na'am. To. Na'am. To.
Sannan kasuwanci, mutum ne ya zuba kuɗi, kuɗin nan ba maganar adadin nawa ka zuba.
To.
Masu tambaye cewa kaman kuɗi nawa ne idan na zuba zan fitan masa khumusi zai kama shi. To a nan ita ribar kasuwanci ba ta da nisabi, ba ta da adadin da za a ce sai ta kai kaza za a fitan mata da khumusi.
To. To akramakallah. Irin na zakka.
Almuhimmu shine cewa bayan shekara ana lokacin da aka fara kasuwanci ɗin nan, daga lokacin da aka fara aka sa uwar kuɗi jari, jarin da aka sa ko nawa ne,
Ya sa miliyan 5 masala.
ai muka ce miliyan 5 wani zai ɗauka ai sai ya kai miliyan, kawai jari jari ya yi yawa ko ya kaɗan.
To akramakallah babu laifi. Eh. Eh. Na'am.
Wannan jarin da aka sa aka fara juya shi, daga yau da aka fara juya shi 15 ga watan Sha'aban, shekara mai zuwa 15 ga watan Sha'aban, sai aka lissafa aka ga a ciki aka ci aka sha, ko sannan aka ciyar da iyali, aka yi tufafi, aka yi biya yara kuɗin makaranta, aka biya buƙatu iri-iri a ciki.
To. To na'am. Na'am sai aka. To. Aka yi tufafi akramakallah. Aka biya hajji. Akramakallah.
Amma duk da haka bayan da aka zo aka yi lissafi sai aka masha Allah jari ya dawo yana nan.
Sai aka eh uwar kuɗi ta dawo.
To ko me ya ƙaru a kai, to za a fitar masa da khumusi.
To. Na'am, banda duk wancan abubuwan da aka kashe.
Wancan duk wannan an ci an sha an biya buƙatu an komai, amma yanzu da aka zo shekara cif cif na wata na musulunci da aka lissafa sai aka ga ai abu ya karu a kai, a ce to masha Allah alhamdulillah, sai ai wa Allah godiya, wannan ribar ta samu a kai komai yawanta komai kankantar ta sai a fitar mata da khumusi.
Na'am. Allah. To. Akramakallah. To. Da ita. Akramakallah, anan daga ɗaya daga cikin mai kallo ta yi tambaya cewa shin kamar yanzu ta yi akwai wani adashi ko an sai wata ƙaddara an aje. Shi
Za mu zo kan wannan daki daki muke al'amari da yawa.
to babu laifi malam. Eh, akramakallah ahsantum.
Babin yana da faɗi, yawa babin yana da faɗi in muka ba a hankali, yawa in muka ba a hankali, yawa abin ne da yawa aka ce mutuwa ta shiga kasuwa ko to, amma muka bi daki daki sai mu kai ga abin da muke so mu kai din insha Allah.
To babu laifi kenan abin da yawa. To babu laifi. Na'am akramakallah. Malam ke to babu laifi. Insha Allah.
To akwai wannan, kaga abin da ya shafi kasuwanci kenan, shi ma wannan jumlatan ijmalan muka faɗe shi abin da ya shafi kasuwanci.
To. To na'am.
Sai kuma abin da ya shafi wato abin da ya shafi gidaje da filaye, ƙasa dai, abin da ya shafi ƙasa, yauwa gida ne, fili ne, shaguna ne, rumfuna ne na kasuwa misali, gonaki ne, ana ba da hayarsu.
To. Na'am, kamar wani daga ciki ya tambaya kenan. Akrama. Gonaki ne. To akramakallah.
Waɗannan abubuwan da ake ba da waɗannan abubuwan da ake ba da hayarsu, duk waɗannan abubuwan da za a ba da hayarsu, mutum mota ce ya siya yake ba da hayarta, mutane ake ɗauka, kaya ake ɗauka, mai ake ɗauka, wasu abubuwan ake yi da ita, su ma waɗannan idan aka lissafta shekara ta cika, yauwa shekara ta fita, shekara ta cika, da shekara ta cika sai aka ga cewa gashi kuɗin wannan al'abun nan ɗin misali gashi ga ribar da aka samu a shekara ɗin nan, tunda bi ɗabi'atul hal idan gini ne kaga yana nan gini, in ƙasa ce tana nan gini.
To. To. Ita ma sai irin na zakka ne sai shekara ta cika. To. A yi lissafi. Eh, akramakallah yana nan sosai. Akramakallah.
To idan kuma kamar abin da ya shafi mota ne misali, kaga ai ana hawa tana rauni ko abin da ya shafi babur ne ko makamancin, kaga ana hawa ta suna rauni, ana hawa suna rauni, ana to da aka shekara sai aka ga alhamdulillah an mai da kuɗi ko Kuɗi jari dai a taƙaice ya fito.
Sosai. Ana ƴan gyare-gyare kuma. Akramakallah. Ta zo lafiya. To.
Sannan kuma ga ribar da ta samu a kai. To wannan abin da ya ƙaru a kai za a fitar masa da khumusi. Ba ma wannan ba.
Akramakallah. Afuwan dai malam, nan wurin kamar abin da ya shafi gida na haya. Shin kamar za a riƙa aje abin ne ko ya ake nufi?
Ai kaga misali in aka ce wata-wata ne ake ba da kuɗin haya misali, ko shekara-shekara ne ake bayar da kuɗin haya.
Eh, na'am. To.
To shi ma wannan ai fa'ida ce.
Fa'ida wannan.
Kuɗin haya da aka karɓa ai kaga fa'ida ne.
To ita za a yi ta lissafi.
Fa'ida ne. To ita wannan fa'idar ita za a ba wai shi gidan za a ɗauka a ce duk shekara sai an fitarwa da gidan nan ko musiba.
Ba tare da
A'a, an ba da hayarsa duk shekara, hayan nan da ta zo, kuɗin hayan nan da ya zo, to za a fitar masa da khumusi.
To. Eh. Na'am, ba irin na kasuwanci ba ne kenan a duba uwar kuɗi.
Yawwa, shine abin da nake magana.
To na'am, ahsantu.
Don haka haka nan ko da wasu dai kayayyaki, wasu injina ne mutum yake da su, yana mu'amala da su, ana ainihin ayyuka da su, ana ayyuka da su, ana samun kuɗin shiga, ana samun abin masarufi.
A haya. Za a samu abin masarufi. To.
Yayin da shekara ta yi aka lissafta aka duba aka ga cewa ga shi an fitar da kuɗi ɗin, uwar kuɗi ta dawo, to abin da ya ƙaru a kai komai yawansa komai ƙanƙantarsa za a fitar masa da khumusi.
To.
Sai abu na gaba kuma tana yi wa mutum ya tambaya, gashi akwai wanda suke ta tambaya cewa yanzu ma'aikatan gwamnati ma ko ma'aikata na wani ma'aikaci dai da yake karɓan salari, yake karɓan arratibu shahari, yake karɓan kuɗin wata, to shi ma duk wata sai ya karɓa sai ya fitar da masa.
Akramakallah. To, albashi. To. Ana masa biya.
Wani malami ne na makaranta, wani gashi dai ma aiki dai na karɓan albashi, aiki ne kala kala da ake.
To.
To tambayar shi ne cewa shi ma wannan sai an fitar masa da khumusi. To a nan abin da aka yi magana shi ne cewa ai mutum duk wata yana karɓar albashi ko?
To.
Yana ta karɓa albashinsa, yana ta karɓa albashinsa, yana ta buƙatunsa na yau da kullum.
Yauwa.
Idan abin ya dace cewa gashi ya karɓi wannan albashi ya karɓi albashi na cikar shekara, wannan shekarar da za ta cika sai ta dace da cikar shekara ta wannan albashin da ya karɓa na wata, sai ya dace da cikar shekara ta musulunci, ya dace da cikar shekara daga fara wannan aikin nasa, ya dace da shekara.
Na wata. To. Eh. To. Eh.
To wannan albashin misali da zai karɓe shi kafin kwana 5 shekara ta musulunci ta ƙare, idan ya riga ya amfani da shi da ya karɓa, daman buƙatar gida ake, sai aka je kafin shekara ta cika sai aka biya buƙatu, aka gama, aka yi siyayya, to kaga ba komai.
Bayan kwana 5, eh. Dama ana jira. To.
Amma da aka karɓi kuɗin, kuɗin suna hannu har sai kwana 5 ɗin nan suka cika, yanzu menene ya faru?
Eh, ba a taɓa su ba. Akramakallah.
Yanzu kenan wato wai da shekarar nan kwana 5 ya ƙare, shekarar nan ta cika, wato ya nuna cewa ai ya samu abin da ya buƙatunsa na shekara har ma ga rara ta yi, to sai a fitar da kumasi.
Akram. To. Na'am, a cikin wannan wanda wannan wata ɗin.
Wannan za'id kenan, wannan za'idun azza'idu ala ma'unati sana ne.
To akramakallah.
Ka gani ya ƙaru akan ainihin buƙatun da ake da su na shekara.
To abun ta wani janibi mana akwai sauƙi.
Na'am, ba an ce wai mutum daga shi kenan daga yana aiki ba, yana karɓan sai ya tara, a'a ba haka ake nufi ba.
Saboda ya riƙa lissafa.
A yana karɓar albashinsa, yana ta buƙatunsa yau da kullum, ba ruwan kowa da shi.
To. Na'am. To.
Amma yayin da yadda na ba da misalin nan haka ta kammala, to zai fitar da kumasi na wannan abu.
Eh ga na'am. To abun ba na tada jijiyar waya ba ne ashe kenan ma.
Yauwa shine.
To ahsantu.
Sannan akwai abubuwa da su kuma ba a fitar musu da kumasi.
To.
Abubuwan da ba a fitar musu da kumasi, idan mutum ya ci gado,
To.
mutum wani makusancinsa ya rasu wanda zai ci gadonsa, mata ce ta gaji mijinta, miji ne ya gaji matarsa, ɗa ne ya gaji babansa, uba ne ya gaji ɗansa, ɗan uwa ne ya gaji ɗan uwansa, in dai magaji ya gaji wanda ya gada, to wannan dukiya ɗin gadon da ya samu ba zai fitar masa da kumasi ba, ba kumasi a kansa.
Ya ci gado nashi ko akramakallah. To. Akramakallah. Da ya samu.
Ko da ya siyar ba zai fitar da kumasi ba, sai dai idan ya riga ya je ya siyar ne don menene, daman da nufin kasuwanci.
To.
A yanzu shikenan misali, ai wannan abin da ya sama shikenan ya samu sana'a gidaje, wannan gidan sai ya je ya sayar da shi, sai ya je ya ƙara siyan wani ya siyar, ko wannan filin sai ya siyar ya ƙara siyan wani ya siyar, ya samu jari.
To. Yanzu ya samu jari. Na'am.
To wannan shine zai fitar wa ainihin shi wannan Uwar kuɗin kenan za a fitar mata da khumsi. Sai abu na gaba wanda ba a fitar masa da khumsi shine ainihin sadaki. Mace ko nawa aka bata sadaki ba za ta fitar da khumsi ba.
To akramakallah.
Ko nawa ne aka bata, ko da ko me aka bata, ba za ta fitar masa da khumsi ba.
To.
Ko da ta je ta siyar da wannan abin ba za ta fitar da khumsi ba, sai dai idan da ta je ta siyar ne da nufin kasuwanci, shikenan yanzu an bata sadaki, to ta samu jari, to shine za ta fitar masa. Ta je ta siyar da shi da nufin kasuwanci, sai ta fitar da khumsi.
Shekara ta zo.
Amma in dai ba haka ba, dan siyarwa ta yi, ko ba kalar wannan take so ba, misali wani abu ne, a'a ga wani kalar da take so, ko da riba ta karu a kai, amma ba dan haka ta yi ba, da haka ba za ta fitar da khumsi ba. Sai kyauta, hadiya, idan mutum aka yi masa hadiya, to shi ma abin da ya karɓa na hadiya ɗin nan ba zai fitar da khumsi a cikinsa ba.
Kenan a taƙaice kamar yana zaune cikin gida sai aka zo aka sallama aka ce mai ga wannan.
Aka ce ga wannan, Alhaji wane ne ya ce ga shi a baka wannan.
To.
Ka duba sai ka ga cewa masha Allah, ai Alhaji wane aikin alkhairi yayi.
Na'am.
Wani taimako ya kawo, kuɗi, wata dukiya ce, wani abu yawwa, ko wata envelope ce mutum ya kawo dai, aka duba aka ga cewa kuɗi ne a ciki.
Ko wata envelope ce aka Agar To.
Kaga ba za a fitar da khumsi ba.
Bai ce ya da khumsi, na'am.
Na'am. Sannan sai abin da ya shafi, wato abin da ya shafi shi ma abubuwan da ba za a fitarwa da khumsi ɗin ba, maganganun suna da ɗan yawa, amma ba komai ne sai mun wannan mun tsallake ba mun faɗa. Wani lokacin ko wasu kamfanoni sukan yi kyauta.
To akan.
Sai a ce a yi kyauta ga wala Allah ko kwastomomi ko wasu abubuwa irin wannan, sai a yi wa mutum kyauta. Ita ma irin wannan kyauta ɗin ba a fitan mata da khumsi. Sannan waƙafi, shi ma mutum ya waƙafin, wataƙila an yi waƙafi na gida ne misali, aka ce to yanzu wannan gidan waƙafi ne gare ku, to shi ma wannan gida ɗin ko wata ƙasa ce ko wani abu ne makamancin wannan, ba a fitan masa da khumsi. Haka nan mutumin da aka bashi zakka, ita zakkan nan ba zai fitan mata da khumsi ba. Haka nan mutumin da aka bashi khumsi, shi ma ba zai fitarwa da khumsin khumsi ba.
Na'am.
Yauwa, to waɗannan shine a taƙaice.
Sai ya ci gaba da harka.
Yauwa, sannan dukiyar da aka fitar mata da khumsi, ita ma dukiyar da dama an riga an fitar mata da khumsi, to ba za a ƙara fitar mata da khumsi ba. Amma idan misali dukiya ce ta kasuwanci, to wannan duk shekara in dai an samu ana juya dukiya ɗin, riba da aka samu ita ake fitarwa da khumsi duk shekara. Yauwa, sannan abin da ya shafi abin da ake ce masa inshora kenan ko ko kuma a na'am, inshora ɗin tana, wannan inshora ɗin tana da ma'ana kala kala. Wani lokacin akwai inda ake inshora, sai a ce misali mutum ya sai mota, to sai a ce sai ya yi inshora. Inshora nan ana nufin la samahallah idan wani hatsari ya samu ya kaɗa wani, to da wannan kuɗin nasa, ko in yana zuba kuɗi kaɗan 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 kaɗan, kaga in ya kaɗa wani za a fidda kuɗin nan sai a biya wancan diya. To shi wannan Yawa, ko kuma a ce idan mutum ya yi hatsari ya sai mota, ita mota ya mata inshora, idan ya yi hatsari la samahallah motar ta lalace, wannan kamfanin inshora ɗin zai ba shi kuɗi na asarar da ya yi irin wannan.
Kamar wani asusu ne.
To idan ko kuma mutum aka ce wata inshora ce ita kuma ta zubawa, mutum zai ringa sa wannan, za a ringa ɗaukan wani abu a tare da shi, wato idan ya zamanto ya samu rashin lafiya, to wannan kamfanin na inshora zai ɗau nauyin maganinsa. To irin waɗannan dai aka ba wa mutum wannan kuɗin, to ba zai fitan masa da khumsi ba. Hakanan scholarship, shi ma scholarship in an ba mutum ba zai fitan mata da khumsi ba. Hakanan mutum
Nan kamar turanci ne ko kai?
A scholarship haka wani tallafin karatu kenan ko da gwamnatoci sukan bayar, mutum in zai tafi karatu wani guri din ko zai ci gaba da karatu, sai a bashi a gwamnatance, sai a bashi kuɗi, ko a biya ma kuɗin karatun, ko a bashi kuɗin sawa a aljihunsa, irin waɗannan. Yawwa, to shi ma ba a fitan masa da khumsi. Mutumin da ya karɓi ya ba da bashi, to wannan dukiyar da ya ba da bashi, Idan daman dukiya ce wacce ya zamanto cewa a nan ɓangare biyu za mu kalla a gurin.
Mhm.
Mutum wanda ya karɓi bashi, mutumin da ya karɓi bashi, ya ranci, ya karɓi bashin kuɗi, wannan kuɗin da ya karɓa tun farko khumusi bai hau kai ba.
To. To.
Amma in ya zamanto cewa misali aka samu an yi taqsid, taqsid shine aka ce za ka ringa biya da kaɗan kaɗan.
To cikin wannan
Yauwa, a tsawon shekara mutum sai ya zama a hankali a hankali ya biya wannan bashin da ake bin sa, ko wani abu ya siya, abin nan da ya siya kuma yana nan, to wannan abin za a fitar masa da khumusi.
da ake bi. Mhm. To. To.
Wannan kuɗin da in ya lissafa nawa ya biya kuɗin bashin nan, to zai fitar da khumusinsu.
Mhm. To.
Na'am.
Abin da ya saura.
Yauwa, abin da ya biya din shine zai fitarwa da khumusi.
Abin da ya biya.
Misali yanzu ya karɓi bashin 100,000, muƙaddara ya karɓi 100,000, sai ya je ya ajiye 100,000 nan, duk wata yana ɗan ɗaukar wani abu yana biya, duk wata yana biyan wani abu, sai shekara ta ƙare ya biya kuma ga 100,000 nan.
To. Na'am. To. Mm. Mhm. Ya biya, eh, ga hannun shi, eh.
Yawwa, to zai biya, zai fitar mata da khumusi.
Zai fita da to na'am akramakallah, eh, ƙwarai haka yake.
Yawwa, ina fata an gane wannan. To alhamdulillah.
Mhm.
To wannan kenan. Wannan mun ji yanda abubuwan da abin da ya shafi harka ta ko kasuwanci ko wani abin da ya shafi aiki.
Na'am.
Hakanan mutum ko da wata sana'a yake wannan sana'a ɗin ta hannu ce, kullum yana yi, kullum yana yi, kullum yana yi, ana biyan buƙatu da sauransu da waye.
Ta hannu. To.
Da aka zo ƙarshen shekara sai aka ga ai har albarkacin shekarar bara ɗin nan har ma ga wani abu da aka samu, wani abu da aka tara, aka iya tarawa aka ajiye, to wannan abin sai a fitar masa da khumusi.
An samu wannan. An samu house. Mhm. Na'am.
To abin da ya shafi shi kuma khumusi ɗin nan shine cewa mun yi bayani bayan mutum ya fitar da duk ainihin mu'an ko kuma ma'una, wahalhalu da aka yi.
To.
In mutum kasuwanci yake, a kasuwancin nan an yi kaza, an yi kaza, an fitar da kuɗi, an yi kaza.
Mhm.
Tunda ai kasuwanci ba haka na ake ba.
Ƙwarai.
Wai akan ce wai da kuɗi akan nemi kuɗi ko da ruwan ciki ake janyo na rijiya ko kaga idan mutum ya sa kuɗi ne sai kaga ya iya neman kuɗi da su.
Eh, ƙwarai. Eh, haka yake ma. Mhm. Mhm. Sosai haka yake.
To wannan lokacin muƙaddara wanda zai noma, kaga ai watakila zai ɗauki ma'aikata, watakila zai ringa siyan ruwa misali idan babu ruwan sama, ko kuma a'a idan janyo ruwa za a yi, kaga watakila zai kashe kuɗi a janyo ruwa ɗin nan, ga masu kaza, ga masu aikin kaza, watakila zai siya taki, masu ɗauko takin, duk sai aka gama fitar da waɗannan.
Akwai buƙata a ce eh. Mhm. Na'am. Sosai. Mhm. Sosai. Eh.
Duk bayan an gama fitar da waɗannan, yawwa, sai kuma da aka gama sai aka lissafa sai aka ga an samu riba.
Ga na maimai, ga na noma da sauransu. To.
Kasuwanci za a yi, ai sai da aka kafa kanta a guri misali, aka yi fenti, aka yi kaza, aka siyo kaza, aka sa, aka yi kaza, duk waɗannan ayyuka ɗin duk da aka gama fitarwa aka gama wane ne, sai aka zo kuma aka lissafta sai aka ga aka samu riba da shekara ta cika.
Mhm. Mm. Riba ta. To.
To wannan riba ɗin ita ce za a fitar mata da khumusi.
Mhm.
Don haka ma'una ɗin da ake cewa a fitar ba ta shekarar nan da aka yi mu'amala ɗin, ba ana nufin shekarar da za ta zo ba.
To. Mm.
Wato yanzu mutum ya samu riba sai ya ce to bari ya lissafa daga nan zuwa shekara ɗaya nawa ne zai biya ma bukatunsa.
Mm.
Kaga haka ne har abada ba za a fitar da khumusi ba ko?
Akramakallah, eh, sosai.
A'a, a shekarar nan yau 1 ga yau 15 ga watan Sha'aban, mutum ya fara kasuwanci ko ya fara juya kuɗi, shekara da ta zagayo 15 ga watan Sha'aban, daman an ci an sha a cikin shekarar nan ko an ci an sha a ciki, ko kuma mu ce shekarar da ta wuce ba rawar haka aka fara kasuwancin nan, daga bara ɗin nan zuwa yau an ci an sha, an yi aikin alkhairi, an duk aka gama, duk sai aka zo aka lissafa aka ga menene, aka ga an samu riba.
Abin da yawa. Mhm. Mhm. Eh, ƙwarai. An biya buƙatu. Mhm. An biya buƙatu. Yes.
To wannan abin da aka samu, ɗan abin da aka samu ya yi yawa ko ya yi kaɗan, to za a fitar masa da khumusi.
Mm. Mhm. Da kuma to.
Kuma abin da ake magana cewa abubuwan da ake lissafta su a ce musu suna daga cikin bukatunsa na yau da kullum, ba fa ana nufin bushasha ba.
Mhm. To haka.
A'a, misali mutum a matsayinsa na wannan yadda yake ɗin nan da jari irin wannan, dan an gan shi ya sai kaza, ai kaga akwai a bisa al'ada idan aka ga ai daidai ruwa daidai kurji ko idan aka ga mutum yana da sana'a ko yana da jari iri kaza, In aka gan shi ya yi abu iri kaza, za a ce a ai daidai da shi ne daman, saboda ai ƙarfinsa ya kai haka.
Akramakallah. Eh. Daidai ruwa daidai tsaki ƙwarai. Mhm. Eh. Daidai. Ƙwarai haka yake.
Amma wani lokacin da za a kalli sana'ar mutum, sai a ga mutum ya yi wani abu, sai a ce kai, mutumin nan ya yi ƙarya, ya yi fariya, ya yi abin da ya fi ƙarfinsa.
Wannan. Akramakallah. Ƙwarai.
Su a al'adance an san wannan abin.
Eh, suna lura da haka nan.
To haka ake nufi.
Mhm.
Mutumin da yake daidai irin wannan samun nasa da yake wani lokacin zaka ga mutum yana samu, mutane suna ganinsa.
Mm. Eh. Eh.
Asa aka ce mutum ba shi da gadon ka ko, amma yana da gadon batunka ko, haka kawai kai kana gefe kana ta mu'amalarka, wani shi can yana gefe kawai kullun sharhi yake a kanka da kayan da kake, watakila kai baka san adadin kayan ba, amma shi ya lissafa kana sa riga kaza, takalmi kaza, hula kaza, da safe kake ƙarfe kaza kake fita, ƙarfe kaza kake dawowa.
Akramakallah. Wannan kenan haka sosai. Yana lissafi. Akramakallah. Sosai. Baka yi san kana sosai. Akramakallah. To ya Allah. Mhm.
Ana nan akwai masu irin wannan ko?
Kuna sosai ana samun.
To alayi halin mutumin da ya zamanto cewa buƙatarsa ta wannan
Da musamman wajajen malam da yake rashin aiki ya yi yawa.
yauwa irin wannan maganar.
Akramakallah.
To idan mutum ya zamanto cewa an riga an sani gashi cewa a bisa gwargwadon hali na wannan mutum, watakila da za a ga bai kaza ba, sai a ce kai, amma mammako ne da wannan, shi bai ci ba kuma bai bayar an ci ba.
Mhm. Mm. To bai ba akramakallah.
Wani kuma in yayi sai a ce kai, wannan ya huce gona da iri, ya fiye ƙarya, ya fiye kaza, bai kai ya hakan ba.
Akramakallah sosai. Sosai.
Da haka mutum gwargwadon ikonsa, gwargwadon halinsa, ya buƙaci abincin gwargwadon hali ne aka ci a daidai wadatarsa ɗin nan, haka aka ringa cin aka ci, haka aka ringa sha, haka ake sutura ɗin, haka ake sauran biyan buƙatu ɗin.
Duk suna muraƙaba malam. Mhm. Na'am. To sosai. Mhm.
To shine abin da ake nufi.
To ba wai ta bishasha ba.
Ba wai ya ta bisha ba, ana yanzu yana fara samun kuɗin ya hau ya ta bishasha, ya ta bishasha, ya ta bishasha, ba wannan ake nufi ma'unatu sana ba.
Akramakallah. Mm-mm.
Wato in an tashi lissafin riba ba za in an tashi lissafin wahalhalun da aka yi wa dukiya din, wannan bushasha din ba za ta zama tana daga ciki ba, za ta zama tana daga cikin riba ne.
To riba da eh. To.
Shine fa'idar bambance wannan al'amari din.
Na'am.
To kaga haka dan mutum yana cikin mu'amalarsa, yana harkokinsa, ba a ce dan mutum yana harkoki, ai daman israfi ɓanna ai bai halatta ba ko?
To madalla. Eh, haka yake ma.
Ai dama a musulunci an hana mu ɓanna israf ko?
Sosai. Ƙwarai, ƙwarai haka yake. Wanda kullu wala ƙwarai haka yake.
An hana mu israfi, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ka gani, an hana mu israfi.
Mhm. Mhm.
To gwargwadon halin mutum ya tafi da rayuwarsa akan gwargwadon halinsa, to a nan ba duk wannan abin yana daga cikin ma'una.
To. Mhm.
Littattafai ne da yake buƙata ya siya, a'a yana ya daman a bisa daidai halinsa, ai daman zai yi tafiya, zai je can wajen ziyartar yan uwa da abokan arziki, daman yawa irin waɗannan al'amura ɗin, a'a yakan ba da sadaka, yakan taimaka wasu, yakan yi kyauta, wata kafara ce ta kama shi, a daman mutumin kirki ne shi, yana son ya ga ya gayyaci mutane an ci abinci a gidansa.
Mhm. Mhm. Ƙwarai. An sani. Alan ihsani. To.
Duk irin waɗannan abubuwa ɗin duk daga baya bayan shekara da aka lissafa arziki ya ƙara bunƙasa, sai aka samu uwar kuɗi ta dawo, amma riba ta samu, aka ce to wannan sai an fitar da komasi.
Na'am. Ya. Mm. Akramakallah. Eh. Kuma sai akwai.
Amma aka ce idan da mutum zai wa kansa taktir, me ya taktir?
To. Mhm.
Ya wa kansa mammako,
To.
bai ci daidai arzikinsa ba kuma bai bayar an ci daidai arzikinsa ba, ya yi kansa mako,
Haka maƙo kenan ya ma. To.
bai ci daidai arzikinsa ba.
Mhm.
Duk da haka wannan ba zai sa a ce in shekara ta yi sai ya ce to ai daman kullum ya kamata a ce a cikina na kan ci kaza, amma rabin abin da ya kamata na ci nake ci, to saboda haka sai na zabtare wannan rabin abin da ya raguwa shi.
An ci. An ci. To. Mhm. Sauran rabin.
A'a, tun koyo kansa mammako, to dole ne wannan abin yana da in dai abin da ya karu akan uwar kuɗi, to sai an fitar masa da kumasi.
Mm. Mm. Abin da aka samu dai. Eh. To malam, da alama kuma lokaci yayi ne ta koma hutu kenan insha Allah.
To masha Allah. Na.
Yawwa. To masu kallo, a nan dai lokaci ya sake dawo mana na tafiya hutu. Muna fatan za ku dakace mu don ci gaba da shi wannan shiri ɗin ko kuma don ba da taku gudunmawa kamar yadda aka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara, ka ba mai musawa ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli, sarkin ma'aika.